To fa, zanga-zanga zazzafa ta ɓarke a Sabon Birni a sakamakon kashe Sarkin Gobir da 'yan ta'adda suka yi. Kamar ka gani, matasa sun fito suna nuna ɓacin ransu a sakamakon kashe shi da 'yan ta'adda suka yi. Rundunar 'yan sandan Sokoto kuwa tuni suka kakaba kafi, wato zaman kulle kenan, sakamakon saboda sana wannan zanga-zanga. Bacin kashe marigayi Sarkin Gobir da 'yan ta'adda suka yi, mutane da yawa sun alakanta shi da maganar da ya kwance furcin da ya akan tsaron Najeriya a wannan bidiyon. Sannan wasu da yawa kuma sun alakanta shi da kabilanci, amma bara ku ji na wannan bidiyon.
Akwai wani abu guda wanda ya dame mu. Abin da ya dame mu, harkar tsaro babu siyasa ce. Amma wasu 'yan siyasa suna sa siyasa cikin harkar tsaro. Maimakon su taimaka wannan abu a taro da 'yan PDP da 'yan APC a haɗa kai da mu sarakuna mu ceci jama'a mu, sai wasu soke-soke suka kuma na banza.
Kamar da koja ce, akwai mutanen da ke sako siyasa cikin lamarin tsaro. Ai kuwa karaf wani bidiyo yana yawon da aka ce jikan marigayi Sarkin Gobir ne a cikin bidiyon, yayin da ya ambato sunan Honorable Aminu Boza da cewa shi ya bada naira miliyan 50 da nufin a zuwa sace Sarkin Gobir.
Wallahi Aminu da suka ce mana shi ba su kwanje da suka masa. Wallahi kuma gabana sun kwaɗi gaba sun waɗi da cewa ka ji an ce ka siyasa ka kasa. Wallahi kuma sun kawo faɗa mai.
Akwai kuma malaman da suka bada kwana 30 suka ce duk wani Fulanin daji, wato bararo, da ya ƙara sace wani, to wallahi su za su sa jama'a su ma su fito na fito da su. Bara ku ji kaɗan daga ciki.
Mu